To da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Yanzu kuma za mu je ƙasar Kenya. Maimakon yin amfani da murhun icce ko na kalanzir da ke fitar da hayaƙin da ke yin illa ga bil'adama da ma muhalli, sabon kamfanin koko a birnin Nairobi na samar da wani murhu mai inganci da ke amfani da man ethanol. Muhammad Yusuf ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Nairobi.
A cikin unguwannin talakawa na Nairobi, gawayi haɗe da itacen girki da kalanzir su ne manyan abin buƙata idan ana zancen dafa abincin yamma, amma a wannan shekara wani sabon kamfani mai suna Coco Network ya kafa wasu cibiyoyin man ethanol sama da 600 da za su iya baiwa mazauna garin makamashin girki mai arha da kuma tsafta. Catherine Mutua tana ɗaya daga cikin dubban mutanen da suka sauya zuwa amfani da man ethanol don dafa abinci.
Kitambo nilikuwa natumia gas na pia
A da ina amfani da gas da gawayi. Yanzu na juya bayan an faɗakar da ni akan yadda man yake da arha kuma mai lafiya ga yara da kuma muhalli.
It's a bit cheap.
Matar mai 'ya'ya biyu tana buƙatar mai ƙalilan na kimanin Naira 180 wanda zai iya biyan buƙatunta har kwana 2. Tankokin kamfanin Koko sukan cika wannan tashar mai da lita har 300 na man ethanol sau biyu a mako. Abokan hulɗa kuma za su iya siyan man kuɗi ƙasa ko ta hanyar amfani da wayoyin salula. Kamfanin kuma na sayar da murhun dafa abinci kamar wannan wanda ke amfani da man ethanol kawai. Regina Anyango, wacce ke gudanar da ƙaramin kantin abinci a Kangemi, ta ce ta daina fama da baƙin hayaƙi da ke fitowa daga murhunta na gawayi.
A halin da ake ciki yanzu dai, ana samun sauƙi. Babu sauran hayaƙi idan ana dafa abinci, kuma yana da sauƙin sarrafawa.
A cewar masana kiwon lafiya, hayaƙi daga gawayi da kalanzir suna cikin musabbabin cututtukan numfashi, haka nan kuma suna haifar da gurɓatacciyar iskar carbon wanda ke ɗumamar yanayi. Masanan suna bayyana ethanol a zaman sinadarin carbon. Michael Okoli, ma'aikacin koko, ya ce ethanol ya fi sauƙin amfani kuma mai ne da ya fi dacewa a yi amfani da shi.
Bisa al'ada, abin da zai faru saboda yanayin makamashin da muke amfani da shi na dafa abinci kamar kalanzir da kuma gawayi shine tilas ka yi girki a waje saboda hayaƙi mai illa da kan fita. Amma muna baku mafita mai sauƙi wanda ke samuwa a nisan mita 200 zuwa 300 wanda za ka iya samu kan 'yan kuɗi ƙalilan.
An yi ethanol ne daga masara, sukari da sauran kayayyakin gona, kuma yakan ba da wuta mai tsafta fiye da sauran gas na carbon. Kamfanin Coco Network ya ce ya zuwa yanzu mutane 3,000 ne ke amfani da tashoshin man ethanol.